بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai mahalarta wannan taro a wannan babban birni, birnin Niamey a jamhuriyar Nijar, ina farawa da gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tattara mu ya haɗa fuskokinmu ba don komai ba sai don addinin musulunci. Musulunci bai da boda, Musulunci, kamar yadda muka ji yanzu a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi, ya yi mana nasiha akan yan uwantaka irin na musulunci.
Amin.
Wajibi ne kowane musulmi ya ji tsoron Allah, ya dubi ɗan uwansa a matsayin ɗan uwansa daga kowace ƙasa ya taso. Musulmin Najeriya, musulmin Nijar, musulmin Togo, musulmin Ghana, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Kamaru da sauran ƙasashenmu na yankin da muke ciki, ‘yan uwan juna ne, ba ma wayannan ba. Ko da bature ne zai shigo cikin nan, inda kalmar shahada yana musulmi, ɗan uwanmu ne. ‘Yan uwa musulmai, muna ƙara addu'a wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ƙara zaunar da ita lafiya.
Amin.
Abin da ya gudana ya gudana, kuma alhamdulillahi, bisa ga dukkan alama an so samun sauƙi, tunda ƙungiyar ECOWAS ta cire takunkumi. Dalilin wannan cire takunkumin ya sa muka shigo wannan ƙasa.
Na'am.
Kuma babu wanda zai raba wannan ƙasa tsakaninta da ƙasar mu Najeriya.
Na'am.
Allah ya riga ya haɗa.
Na'am.
Ina addu'a da shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya da sauran shugabanninmu, Allah ya ƙara ba su haƙuri da juna.
Amin.
Ya sa su haƙura da juna, su haɗa kansu saboda wannan yanki namu ta zauna lafiya. To musulmi a kowane lokaci bayan ya san dangantaka irin na musulunci, to musulunci kuma ya karantar da mu kiyaye waɗansu abubuwa. Zan karanta mana hadisi ɗaya tak na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa: abghadun nasi ila Allah thalathatun. Wasu mutane guda uku su ne waɗanda Allah ya fi ƙi. Cikin mutane akwai mutanen da Allah baya so saboda waɗansu ɗabi'arsu, wasu mummunan halayensu, wanda ya kamata mu kiyaye don mu gyara. Na farko, mulhidun fil haram. Na biyu, mubtadin fil islam sunnatar jahiliya.
Na'am.
Na uku, wa mutallibu dami imri'in bi ghairi haqqin liyahrika damu. Kenan wayannan laifuka ne guda uku masu girma wanda musulunci ke so ya nuna maka mutanen nan da Allah ya ƙi, akwai laifin da suka yi wa Allah, kai ma ka kiyaye kar ka yi. Na farko, wanda ya zamanto ya je harami na Makka, gari mai daraja, wanda muna dab da zuwa aikin hajji. Duk duniya babu wani gari da ke tsarki kamar garin Makka, kuma babu inda za ka je kai aikin hajji sai a Makka. Allah da kansa ya ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun bayyinatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man dakhalahu.
ومن دخله كان آمنا.
Sai Allah ya ce ni Allah
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sannan
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To wannan gari mai daraja wanda yake nuna maka wato kima da daraja na garin Makka. Duk wanda ya je garin Makka da niyan ya yi shishigi, ya saba wa Allah, ya zo da wani abu wanda yake haramun ne, Allah baya so. To wanda ya wani aikata wannan yana cikin manya-manyan zunubi mai girman da Allah ya sa mai aikata haka Allah yana kinsa. Allah subhanahu wa ta'ala bai kaunan wanda zai je garin Makka bai saba wa Allah a ko'ina ba sai da je Makka, gari mai tsarki, gari mai albarka, wanda yake so ya nuna maka addinin Musulunci. Idan za ka zo kai waɗansu abubuwa wa addini ka ƙirƙiro, addini baya karɓa. Akwai wurin da ake ibada Allah ya keɓe. Yanzu idan ka ce a Nijar za ka zo ka yi ɗakin Ka'aba, ka yi ɗawafi, ka tsokani Allah subhanahu wa ta'ala. Babu inda Ka'aba kenan sai a ina? Sai a Makka. To garin Makka, in kai niyyar saba wa Allah a Makka, niyya kawai in kai, kai laifi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب السعير.
Wanda ya daura niyyar saba wa Allah a garin Makka, daura niyya kawai laifi ne. Ya in yayi laifin?
نذقه من عذاب أليم.
Saboda haka wanda ya daura niyyar saba wa Allah a Makka, Allah ya za mu ɗanɗana mishi ɗan azaba. Niyya kawai, niyyan ma saba wa Allah. Shi yasa ba a tsuntuwa a Makka. In kai tsuntuwa kai cigiya. Ba a sare itace a Makka, ba a farauta a Makka, ba a zub da jini a Makka. Ma'ana ka yi fito na fito a yaƙi, a ɗauki makamai. Allah ya haramta wannan saboda amincin garin, saboda albarkar abin. To wanda ya je wannan wurin sai ya nemi saɓa wa Allah, sai ya zo da wani abu ko ya kawo wani abu da yake Allah baya so ya je garin yayi, yana cikin wanda Allah ke kinsa. Sannan wa mubtagin fil islam sunnatul jahiliya. Na biyu, wanda ya zo kuma Musulunci, ga tsarin da addini ya zo da shi, sai ya zo abinda manzon Allah ya zo da shi na addini da karantarwa da Alƙur'ani, sai ya zo yana ƙoƙarin kawo abubuwa na jahiliya, ya ta dawowa da shi Musulunci bayan Musulunci ya haramta al'adu da ɗabi'o'i da halaye na jahiliya, ko kuma ya ƙirƙiro wani abu a cikin addinin Musulunci ya yi ƙari. Kenan ga wurin da aka ce an ibada, garin Makka, an toshe maka ƙofa. Inda Allah ya girmama, nan ne abin girmamawa. Baka isa ka canza garin Makka ba. Ibada a garin Makka, sallah a Makka, ladanta 100,000. In kai a Niamey sallah a masallaci tare da jama'a, ka samu lada 27 ko 25. In kai a Najeriya haka. Amma a Makka lada 100,000. To sai ka zo ka ce a baka yadda ba, wanda ma ya yi sallah a Niamey lada 100,000 ne. Kenan kana so ka yi fito na fito da wanda ya tsara addini, shi ne Allah. Saboda haka kada ka yadda ka kawo abubuwa na jahiliya ko ka ƙirƙiro bidiyoyi ka shigo da cikin addini. Wanda duk ya haka yana cikin mutanen da Allah ke ƙin su. Na uku, mutumin da yake neman jinin wani ɗan uwansa haka kawai, babu gaira babu dalili, ya zama ya yi sanadiyar kisan kai don ya zub da jinin musulmi. Ana so a gwada mana, Alƙur'ani mai girma ya gwada mana martaba da daraja na mumin. Laifi a wurin Allah subhanahu wataala, manya-manyan laifi, akwai laifin da idan ka aikata shi kuma ka mutu kana aikatawa, Allah ba zai gafarta maka ba, shine shirka da Allah. Daga ciki akwai manya-manyan laifi da bayan shirka babu wani abu mai girma kuma kamar me? Kamar kisan kai, zub da ciki. Saboda haka mumini yana da daraja, yana da kima. Wajibi ne ka kiyaye daraja na jinin mumini, martabarsa, darajarsa, kimarsa. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye, ka martaba shi. Duk wanda ya kashe rai da gangan, bayan shirka babu wani laifin da Allah yake fushi da shi. Allah subhanahu wata'ala yake ainihin wato ƙin mai aikatawa kamar kisan kai. Shi yasa kaga laifi na farko, duk mutumin da yake ya yi kisan kai, kisan kan kuma da gangan, ya nemi jini haka kawai ya zubar da jinin musulmi, to wani irin laifi ne da bayan shirka babu wani tanadin da Allah ya yi wa mai laifi kamar tanadin da aka yi wa wanda ya kisa da gangan. Wa man yaqtul mu'mina.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Yaya?
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Saboda haka duk wanda ya kashe mumini da gangan, bayan shirka babu wani laifi mai girma kamar wannan. Saboda farkon kisan kai a bayan ƙasa laifi ne da in kayi, ko da kayi nadama bayan kayi kisan kan, ka zo ko sai kai nadama, ba ka iya dawo da wanda ka kashe shi a lokacin da ka kashe. Kisan kai abu ne mai girma. Shi yasa Allah ya ce wanda ya kashe mu'mini, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mu'mini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sautar jahannama, khalidan fiha, in ya shiga wutar jahannama zai dawama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, wa adlahu azaban azima, kuma Allah ya tattalin azaba mai girma don a tsare jini. Ka dubi laifin bai kai shirka ba, amma dubi tanadin da aka yi wa wanda ya wannan aiki. Allah ya fushi da shi, Allah ya la'ance shi, zai dawama a cikin wuta, yana da azaba mai girma, don a nuna maka girman laifin kisan kai. Duk yadda za a yi, kada ka yarda shaidan ya zuga ka har ka kashe ɗan uwanka. Ya ku bayan Allah, musulmi yana da daraja, mumini yana da daraja, yana da kima, ransa na da tsada. Kada ka yarda a yi amfani da kai ka zamanto sanadiyan kashe ran mumini. Dubi wanda ya fara kisan kai, ‘ya'yan Annabi Adam. Tun daga wancan lokaci da aka yi wannan kisa har zuwa ran tashin kiyama, duran da aka yi kisan sai an ba ɗan Annabi Adam da ya fara kisa kamsu. Duk lokacin da ɗan uwansa da shi suka gabatar da abin da suka gabatar na sadaka, yadda Allah madaukakin sarki
فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
Sai ce ne?
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Da ɗan uwan ya yi hasada da shi lokacin da suka gabatar da sadaka, Allah ya karɓi sadakarsa ba ka nashi ba. Qala la aqtulanna, ya ce sai na kashe ka. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ya ce don me za ka kashe ni? Allah yana karɓan sadaka ne ga masu tsoron Allah.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين.
Shi duk wanda ya niyyar yin kisa, hasada ya shiga ransa, in ba Allah ya tsare ba sai yayi. Kuma idan yayi, in yayi nadama, nadama ba ta mishi amfani ba. Shi yasa Allah ya tsare jini. Jini na mumini yana da tsada. Kada ka yadda ka zama sanadiyar kisan kai. Duk wanda ya kisan kai sai jini ya haushi, sai ya yi nadama har ya bar duniya, ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba saboda ya kashe ran mumini. Dubi kalmomin da ɗan uwansa ya mishi, ya ce la in basata ilayya, menene?
يدك.
Idan da za ka shimfiɗa hannunka li taqtula ni, don ka kashe ni, ma ana bi basit yadayya li aqtula.
يدي إليك لأقتلك.
Yace da za ka kashe ni, wallahi ni ba zan ɗauki hannuna in kashe ka ba.
إني أخاف الله رب العالمين.
Saboda ina tsoron Allah ubangijin talikai.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Saboda haka a wannan lokaci ransa ya riga ya ɗaura mishi cewa ya kashe ɗan uwansa saboda hasada ya shiga ransa. Dubi kalmomin da ya dinga mishi na kwanciyar hankali, na nuna mishi karka yi, da za ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba, da za ka yi kaza ba zan yi ba. Amma fa ɗauwa lahu nafsuhu qatla akhi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Ransa ya gaya mishi kawai sai ya yi kisa. Yana yin kisan kuma sai ya waye gari cikin masu asara. Saboda haka yanzu hankalinsa ya tashi, ya yi kisan kai, ya rasa yadda zai yi, jini ya haushi, ya yi nan ya dawo, ya yi nan ya dawo, ya rasa yadda zai yi. Sai mai faru?
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Sai me?
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Fa asbaha.
فأصبح من النادمين.
Sai me faru? Min ajli zalik.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Yaya? Wa man ahyaha.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah madaukakin sarki ce sai aka turo wato hankaka don ya nuna mishi yadda zai binne dan uwansa. Yanzu ya yi kisa, jini ya haushi, ya rasa yadda zai yi. Ba taɓa kisa ba, ba wanda ya fara mutuwa, shine farkon wanda ya fara kashe ɗan adam. Ya yi kisan, ga ɗan uwansa a kwance, bai san me zai ba. Ya yi nan ya dawo, ya yi nan ya dawo, ya shiga damuwa. Duk wanda ya kisa sai ya shiga damuwa. Kar ka yadda a yi amfani da kai ka kashe ɗan uwanka. Mumini da manzon Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce ɗakin Ka'aba na da kima da daraja, amma ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Amma kai yanzu a yi amfani da kai a kashe rai. Gashi wanda ya fara kisan kai ya rasa yadda zai yi, sai da hankaka ya zo ɗaya ya kashe ɗaya, sannan ya ɗauki ɗayan uwansa hankakan ya tona rami ya binne shi. Daga wannan ya samu gane me zai yi da gawan ɗan uwansa, shi ma ya je ya binne. Amma daga nan har zuwa ran tashin kiyama, duk wanda ya irin wannan laifi na kisan kai sai ya zamanto wancan ya samu laifin. Ya ku yan uwa, mu kiyaye ran yan uwanmu, mu kiyaye jinin mumin. Musulmi yana da kima, yana da daraja. Amma hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa na ke hannunsa, la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, wani zamani zai zo wa al'umma ta, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi, la yadri al-qatilu fi ayyi shay'in qatala. Wani lokaci zai zo wanda ke kisa ya kashe wannan, ya kashe wannan, in ka tambaye shi me yasa yake kashe, bai sani ba. Haka nan kuma wala yadri al-maqtulu ala ayyi shay'in qutila, shi ma wanda aka kashe shi bai san me yi ba aka kashe shi. Wanda yake kisa bai san dalili ba. Ka duba ka gani, mai shan ƙwaya akan ɗan kuɗi ƙanƙani yana iya kashe ɗan uwansa. Ku duba ku gani yadda duniya ta zama, wani a bashi ɗan wani abu ƙanƙani ya ce je ka kashe wani, kuma je kashe shi. Duk wanda ya kashe ɗan uwansa da gangan sai ya yi nadama, sai ya shiga tashin hankali. Kuma a yinin kiyama wanda ka kashe shi zai zo gaban Allah ya kama ka ya ce ya Allah, tambayi wane ne dai mishi ya kashe shi. Ba ka da amsa. Jinin mumini yana da girma, jinin mumini yana da kima. Ya ku yan uwa musulmi, wajibi ne mu tsare jini na kinmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa musulmi na da kima da daraja, kar a haɗa kai da kai. Ya ku ‘yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Kada a nuna muku shaidanu suke ba za ka iya mulki ba sai an yi kisan kai.
Ka sa a je a kashe mutane, a zub da jini wai don ka yi mulki. To an kashe kuma ka yi mulki, me za ka gaya wa Allah ran tashin kiyama? A ce ba za ka iya samun kuɗi ba sai an yi kisan kai. To ka yi kisan kai, an kashe mutane, kuma ka samu dukiyar, me za ka gaya wa Allah ran tashin kiyama? Kana hasada da wane, a haɗa baki da shi, a je a kama shi, a kashe shi. To an kashe shi, ka samu kuɗi, me za ka gaya wa Allah ran tashin kiyama? Al'ummar mu sun zama yau an waye gari ɗan adam musulmi wai zai kama ɗan adam ya yi garkuwa da shi don a bashi kuɗi don ya samu kuɗi. Menene amfanin wannan? Saboda haka ya ku ɗan uwan Ahlus sunna, ku kiyaye jini, ku kiyaye rai, da Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, baka da dalilin kisan kai. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, musulunci bai ce ka kashe shi ba, ka kira shi zuwa ga ainihin wato addinin musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna mana muhimmancin ainihin wato zaman lafiya. Dan adam ba zai kushe ba yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa muddin bai taɓa jini na haramu ba. Wallahi ko ba a sani ba, a ɓoye kasa aka yi kisan kai, sai ka kasa samun kwanciyar hankali, ba ka iya bacci daga nan har zuwa da kai ma za ka bar duniya. Yan uwa musulmai, ina addu'a wannan haɗuwa da muka yi, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa.
Amin.
Yadda muka haɗu a wannan jamhuriya ta Nijar, muka zo muka yi zumunci, muka ga ƴan uwarmu, muka sada zumunci, aka karantar da mu littafin Allah da sunnan manzon Allah, da amincin Allah tabbata gare shi. Allah shi ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Shugaban wannan ƙasa da sauran mataimakansa, muna addu'a Allah ya musu jagora.
Amin.
Yadda suka kama wannan aiki, Allah ya sa su gama lafiya.
Amin.
Allah ya nuna mana lokacin da jamhuriyar Nijar za ta ƙara komawa tsare-tsare irin na mulki na ainihin wato siyasa kamar yadda aka yi a baya, a koma kuma Allah ya yi zaɓen mutanen kirki na ƙwarai, a zamanto an miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. Wa'annan da suka zo ya zamanto sun ba da gudunmawarsu ta yadda ƙasa za ta ƙara zaunawa lafiya. Sauran ƙasashen mu a ko'ina, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya, ya haɗa kan al'ummar mu, ya sanya albarka. Ƙungiyoyin ahalus sunna da kuka haɗa kanku, kun ba mu sha'awa. Ku ƙara haƙuri da junanku. Ba ka iya bambanci tsakanin wancan ƙungiya da wancan ƙungiya. In ka zo wannan wuri, za ka ga kowa gashi nan yana nan yana haba-haba, ya sake da murna da jin daɗi, yana ƙaunar ɗan uwansa. Ya Allah, ka azurta mu da samun irin wannan a Najeriya.
Amin.
Ka azurta mu da samun haka a ƙasashen mu baki ɗaya, ya zama ahlus sunna sun haɗa kansu, sun zama don tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Haka na samuwa ne in kuka nufi Allah da lamarin. Duk wanda ya koma zuwa ga Allah, ya yi aiki saboda Allah, sai kaga Allah ya taimake shi, ya sanya albarka cikin lamuransa. Allah ka kara sanya albarka cikin lamuran mu. Saboda yadda dare ya nausa kuma akwai sauran program gobe Allah ya da, muna fata a nan za mu taƙaita, mu yi fatan alkhairi ga 'yan uwa da suka yi haƙuri wurin sauraron wannan wa'azi. Su ma irin wannan haƙuri da suka yi, Allah ya ba su ladan sauraro. Allah ya sanya albarka mai yawa, ya ba mu zaman lafiya, ya mana albarka duk inda muke yawa ƙasashen mu albarka. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.